To fa, shin kusan dalilin da yasa hukumar ƙasar Saudi Arabia suka hana Sheikh Gumi shiga ƙasar Saudi Arabia sannan suka rada shi gida Najeriya? Ku biyo ni ku je da labari ya kasance. Wanda ba sani ba, ranar Asabar ɗin misalin ƙarfe 10:30 na safe tawagar Sheikh Gumi da sauran manyan-manyan malaman Najeriya suka isa garin Madina. Gabaki ɗaya malaman, ciki har da Sheikh Gumi fa, hukumar NAHCON, wato hukumar Hajji ta Najeriya, ta ɗauki nauyin su je su ibada a ƙasar Saudi Arabia. To kwatsam sai muga Sheikh Gumi ya yi post na page na Facebook da cewa fa alhamdulillah na kammala aikin hajji na. A inda ƙasar Saudi Arabia sun hana shi shiga saboda ra'ayin shi akan siyasar duniya. A taƙaice dai da yake caccaka ƙasar Saudi Arabia, musamman matakin da suke ɗauka akan Palestine da kuma dai Isra'ila, wato Israel. Gama postin ɗin shi ke da wuya fa gidan jaridu da yawa suka ɗauki labarin, cece kuce balle a Najeriya. Wasu na ganin da cewa ƙasar Saudi Arabia ta wannan kamar kafirci ne, ta za a kamar mutum ya zo masallaci ne ka ce bai shiga ya sallah ba saboda kun saba sabanin aƙida da shi ko ra'ayi. Wasu kuwa na ganin da cewa ƙasar Saudi Arabia ta yi daidai, wasu ma cece kuce suke suna cewa yana da alaƙa da yadda yake cewa a je a sulhu da 'yan ta'addan Najeriya. Ga inda kike ke saka. Duba da cewa cikin tawagar malaman akwai malaman da da yawa ba sa bin ƙasar Saudi Arabia, musamman akan abin da ke faruwa tsakanin Palestine da Israel ɗin nan. Wasu mutane suna ganin cewa me yasa sai shi kaɗai za a da shi? Me yasa ba da sauran malaman ba sai shi kaɗai? To ko sai wa'azin Sheikh Abdulaziz Dutsen shi ya fito online fa. Inda yake bayanin sanda hukumar Saudi Arabia ta taɓa kama ɗan gidan Sheikh Abdulaziz Gumin fa ya tsawon shekara ɗaya a wajen su, da ƙyar aka sake shi a bisa zargin shi da haɗa baki da wani mai suna Abdul Muttalib, bla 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 bla, dogon labari. Ba son da labarin sabo, amma wasu mutane suna alakanta abin da ya faru da shi ba da kes ɗin da ya faru da su da ƙasar Saudi Arabia a wancan lokacin. Magana ta gaskiya dai, kamar da na gaya muku, ƙasar Saudi Arabia yanzu ba su saki official statement akan abin da ke faruwa ba. Bayanin da muka ji officially ta ɓangaren shi, sai kuma labarin da yake yawo ta ɓangaren mutanen gari da gefe da gefe. Amma dai kuma da mene dai, kowa ya san da cewa wannan abin dai akwai rashin adalci a cikin shi. Na farko sun ba shi visa ba. Ya yi booking flight har sai da ya je garin sannan su dawo da shi. Wasu ma suna ba Sheikh Gumi shawara da ya pressing charges, wato ya maka su a kotu. To ma ba abin tambaya a nan, shin me ra'ayinku? Ma haɗe a conversation. Allah ya sa mu dace. Mana kunna musu cikin wa'azin da ake magana akan shi kujin.
Haba dan gidan Gumi, ka ji tsoron Allah mana. Ko da yake ni ina ganin abin da yasa dan gidan Gumi ya wannan abu, kun san matsalan Abdul Muttalib da ta taso, wanda ya ƙoƙarin fasa jirgin saman Amerika, aka kama shi, haka har yanzu yana kurkuku Amerika. Abdul Muttalib dan Najeriya din, ai kun san kes din. To lokacin an tsare dan gidan Gumi a Saudi Arabia kusan shekara guda. Haka aka dinga bi ana ta roƙo, ana ta roƙo kafin a sake shi, saboda an alaka wannan abu, saboda an alakanta shi da an ga sun yi communication da wannan yaro din, kuma yaron yana masa tambayoyi da komai, aka kama shi. To da ya zo fita fasfo ɗinsa, abin da aka rubuta khuruji nihai. Ka san khuruji nihai? In aka saka fasfo ɗinka ba za ka sake shiga ƙasar ba. Ba za ka sake shiga ƙasar ba. To wannan yana damu dan gidan Gumi. Gaskiyar magana yana damunsa. Don ko umra yanzu ba za ka je ba, ko aiki haji ba za ka je ba. Wannan abu yana damunsa. Wannan abu na damunsa. Yawa, wannan abu na damunsa. Saboda haka nan ko da kana ga an maka ba daidai ba, ya kamata kai musu adalci. Mu ba mu ce Saudi Arabia ba laifi ba, ba barna ba, ana yi. Amma dai aqida kan duk duniya ba inda ka je ka samu aqida kyakkyawa wanda ake irin ta manzon Allah, ba a bautan kabari, ba a bautan shehunai, ba a bautan waliyai, ba a zo faɗo a kira wani, sai ka je Saudi Arabia. Ba a ci mutuncin sahabbai, ba a zagin su.